Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Ba Ni da Zaɓi, wanda Sajida Nijar ta rubuta. Marubuciyar Azal kenan ba? So ba sai na tsaya na yi muku bayani ba, littafin Azal dai kowa ya sani littafi ne da ya ba da ma'ana, ya tafi dai yanda ake so, komai dai masha Allah, sai abin da ba a rasa ba. To wannan ma muna fatan ya fi Azal ɗin ma daɗi in Allah ya yarda. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Ba Ni da Zaɓi ya ƙunsa. Ba Ni da Zaɓi, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Zaune take bakin rijiya, bayan ta janyo ruwa ta cika buta, hannayenta bibbiyu ta dafa kuncinta, tana duban daidai ƙofar gidan. 'Yar dattijuwa ce, za ta kai shekara 40 da ɗori. Gaba ɗaya yanayinta yanayin cikin damuwa take, domin lafiyar kirki ma ba ta da ita. A hankali take takowa har ta ƙaraso kusan wannan mata, ta tsugunna a kusa da ita ta ce, "Inna, ki tashi ki yi alwalar, kin saba yi da wuri. Kin ga kina zaune har an fara kiraye-kirayen sallar magariba. Ga shi kuwa a makaranta malam ya ce a gaggauta shan ruwa a jinkirta yin sahur." Ɗago da kanta ta yi ta sauke ƙwayar idanuwanta masu wani irin kala tamkar na mage saman 'yar tata. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Aisha, shin da kika je baki ce wa uwa ni nake neman ta ba?" Wacce aka kirayi da Aishar ta furzar da iskar takaici ta ce, "Inna, na faɗa mata, amma bara na koma ko wani abin ne ya riƙe ta." Kai ta kaɗa tana ƙoƙarin miƙewa ta ce, "Ki yi sallah tukunna. Ba kyau tarbar magariba." Haka ta shige bayin nasu na laka, wanda ya ƙasa-ƙasa sosai, amma an saka wani yadi an rufe shi, ba za ka hango na ciki ba. "Uwata kika zaga? Ke Binta? Kin san na fi ki rashin mutunci. Ko gaban babarku sai na bi ki na daki banza. Na yi miki kashedi kula Hamza. Ke har kin isa, saurayi fa na ce ba na so kike so ko? Ai Hamza ya kaɗe, sai dai ya fita ya auro wata ba dai a nan layin ba. Shi ne don na faɗa za ki ce wai idanuwa na girma tamkar na mujiya. Ƙwayar ciki sai ka ce kalar na mage. Ni, ni." Kawu kake ji an ɗauke ta da mari. Tana ɗagowa ta ga yayansa ne Abdul Fattah. Ai kuwa ta naɗe hijabinta ta antaya a guje. Dubansa ya kai kan Binta da ke yashi a ƙasa tana share hawaye. Ya kaɗa kai ya ce, "Ki tashi ki yi haƙuri kin ji." Binta ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ba komai Abdul Fattah. Daman ba ta fahimci zancen ba ne, kuma sai Anasiya ta ce da ita wai na zage ta." Kai ya girgiza ya juya ya bi bayanta. Tun da ya shigo ya kasa ya tsare. Yana jiran ta gama sallar da ta kabarta a ɗakinsu, ita da ƙanwarta. Amma kamar mai sauke Alƙur'ani a cikin sallar, ba ta da alamar gamawar. Shi kuwa baya so yayansa Hamza da babansu Malam Laminu su shigo su hana shi yi mata dukan mutuwa. Juyowa ya yi wajen mahaifiyarsu ya ƙaraso ya zauna a kusanta. Ya nemi mata barka da shan ruwa. Cike da kulawa take amsa masa, ta tura masa kankanar da ya shigo mata da ita. Tsarabar 'yan azumi. Kallon yanayinsa take ta ga sai shan mur yake. Ta yi ɗan murmushi don ta san kwanan zancen. Ba zai fice ƙanwarsa ta taɓo shi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A tare suka ɗago suna amsa sallamar malam da ya shigo da carbinsa. Ya gama jin sallar isha'i kafin ya ƙaraso gidan. Bayansa kuwa Yaya Hamza ne riƙe da dardumarsa. Yana zama da ɗaiɗaya suka gaishe shi. Inna ta miƙe tana gabatar masa da kayan buɗe baki. Dankalin Hausa ne ta dafa ta yayyanka ɗanyen tumatur da 'yar albasa. Su ne mahaɗinsa. Buɗewa yana murmushi yana yi mata sannu. Amma bai ga Wujudani ba. Dubansa ya kai wajen Aisha. A hankali ya ce, "Mamana, shin ina yayarki ne ko bata shigo gidan ba?" Inna ta juyo ta juyar da kanta tana sauke ajiyar zuciya. Bata ce komai ba. Aisha ta miƙe tana faɗin, "Bara na duba Abba ko ta gama sallar."
Tana nan. Cike da murmushin yau ta dawo gidan da wuri yake faɗin masha Allah. Sannan ya bi Abdul Fattah da kallo, ya miƙe ya gaba cike da fushi. Can cikin ransa yake yi wa 'ya'yan nasa gaba ɗaya addu'ar shiriya. A hankali ta fito cikin hijabin nata baƙi wanda ya tsufa iya tsofewa sosai. Ta ƙaraso ta duƙa kusa da mahaifin nata cike da ladabin ƙarya. Kanta a ƙasa ta ce, "Barka da shigowa Baba, an sha ruwa lafiya?" Yana murmushi yake amsa mata da, "Lafiya lau Wujudan, ya gida, na same ku lafiya?" Cikin natsuwa take amsa masa. Ya ɗago yana hangen fuskar innarsu ya ce, "Allah ya shirye ki Wujudan, Allah ya ƙara natsar min da ke kin ji?" Inna ta juyo cikin yanayin sanyin nan nata ta ce, "Uhum, Malam natsuwar munafurcin." Kallonta yake yana sallamar yaran, don baya son suna irin wannan maganar a gabansu. Bayan sun tafi ya nisa yana kallonta ya ce, "Ba sai na tambaya ba yau ma ta yi halin, amma da sauƙi tunda ban tardo ana jira na a ƙofa ba. Sannan ina tsakar ganawa da iyalina ba a katse ni ba. Fatima, Allah yakan jarabci bayinsa ta hanyoyi daban-daban don ya auna imaninsu. Idan sun yi haƙuri sun jure sun kawar da kansu, sun miƙa lamarinsu wa shi, zai wanke musu zukatansu. Kaf cikin 'ya'yanmu ba wanda ya kai Wujudan kunya. Amman karatun boko ya gagara. Ke kin san na Islamiyya ba a raba ta, cikin ikon Allah tana da kunya. Wannan halayya na yau da kullum wanda na sani ko da namiji ne, sai hankalinmu ya tashi bare a mace. Sai mu ɗauka tamu salon jarabawar kenan. Mu bi ta da addu'a Fatima, sai Allah ya shiryar mana da ita." Inna ta sauke ajiyar zuciya a hankali ta ce, "Malam ai ba ni da zaɓi, amma ina tsoron rayuwar Wujudan. Ke mace, macen ma mai rauni sosai. A shekarun Wujudan 18 da ɗuriya, ya ci a ce tana gidanta amma duk ba wannan fitinar nan ita ta saka a gaba ya za mu yi?" Malam ya lumshe idanuwansa ya ce, "Addu'a, ita za mu ci gaba da yi. Jinkiri ba ƙin amsawa ba ne. Allah ya shiryar mana da ita ya ba ta miji na gari." Ƙa'ida ne ƙarfe 4 na bugawa Wujudan za ta buɗe idanuwanta. Ita za ta bi ɗakunan 'yan uwanta duk ta tashe su daga barci don su fito balbalin gidan nasu su yi karatu. Kafin lokacin sallar asuba su tafi masallaci, su kuwa su yi sallah su yi zaman azkar. Yau ma hakan ta faru. Zaune suke suna karatu, kowa a hankali. Malam na gefe shi ma ya buɗe Alƙur'aninsa. Inna na zaune ita ma riƙe da carbinta tana ja. Wujudan ta juyo tana kallon innarsu. Juyawa ta yi ta mai da kanta wajen mahaifinsu ta ce, "Baba, ni mai yasa Inna ba ta karatun ne?" Ɗago da kansa ya yi mata nuni da ta mai da hankalinta kan karatun, ba tare da ya yi magana ba. Hakan ya saka ta mayar da kanta ba ta ko lura da irin hararar da Abdul Fattah ke watsa mata. Safiya na yi ta fito ta shiga aikin tsakar gidansu. Wujudan akwai ƙin ji, amma kuma shegiyar tsafta tamkar wata mai aljanun tsafta. Yaro ne ya yi sallama ƙarfe 10 na safe ya gota. Yana ganin Wujudan ya ɗan raɓe yana rarraba idanuwa don tsoro. Ɗago da kanta ta yi bayan ta kwashe shara ta wurga masa harara ta ce, "Shege mai kai tamkar duniya. Uban me kuma kake nema a gidan da safiyar nan? An zo a ga yau mun samu abin karin ne ko a'a ko?" Jikinsa ne ya fara ɓari yana kallon ta ya ce, "Mama," sunan da ta ɗora wa duk yaran unguwar nan cewa ko da wasa shegen da ya kiraye ta da sunanta sai ta karya masa wuya. Tsabar bala'inta ya saka yaran da ke kiran sunayen iyayensu ma idan suka haɗu da ita sai ka ji sun ce mama. Don idan ka faɗi sunan nata har gaban mahaifiyarka za ta bi ka ta daki banza. Ya ci gaba, "Mama, Yaya Sule ne ke magana a ƙofa." Ido ta zaro a fili ta ce, "Kan uba, da safiyar nan uban me yake nema a ƙofar gidanmu? Ai kuwa yau zai san ba shi da wayo." Saurin saka hijabinta take yi don ta fita. Innarsu kuwa na ƙoƙarin fitowa da sauri don ta tsayar da ita. Har ta saka ƙafa guda a zauren gidansu ta ji muryar Inna na faɗin, "Wujudan, Wujudan." A ɗarare ta juyo tana kallon mahaifiyar tata. Inna na ƙarasowa ta jawo hannunta daga cikin gidan kaɗan. Cikin yanayin lallaɓa ta ce, "Wujudan, kar ki fita ki yi masa rashin mutunci. Duk layin nan bawan Allah nan shi ya ji ya gani ya nace.
Kar ki rinƙa aiki da kyakkyawar halittarki, yanzu fa duniya ta fi ƙarfin tunaninki. Wujudan, ki yi fatan gamawa da duniya lafiya, kar ki yi masa rashin mutunci, ba a yi wa ɗan adam haka, ba ki san irin baiwar da Allah ya yi masa ba. Kanta a ƙasa tamkar gaske take amsa wa mahaifiyar tata. Dokar Malam ce ba a yi masa zance da dare, sai dai da safe ko yamma. Hakan ya saka Sule, lokacin zuwansa da safe ne ya zo ya sha darga da 'yar rigimar tasa. Fitowa ta yi da hijabinta baƙi yau ma har ƙasa. Shi dai ne hijabin nan tun na sallarsu ne da Malam ya saya masa ɗan kanti ne. Sai da ta gama hararsa daga nesa kafin ta ƙaraso. Tana zuwa ciki-ciki ta ce, "Ina kwana?" Cike da murnar ganinta yake amsa mata ya shiga wasa ta kamar yadda ya saba. Ga mamakinsa a yau ba ta yi masa tsawar ya ishe ta ba, sai ma wani gu da take kallo kaɗan-kaɗan tana ɗan juyowa ta kalle shi. A ranta, ayyanawa take, sam bai yi mata ba, shi dai ba tsayi ba, ga wasu idanuwa mici-mici, kuma ban da wannan shegen mugun halin tsiya ne da shi. Matarsa Aliya 'yar masifa ce, duk da tana shayin Wujudan ɗin, amma ba ta da aiki sai masifa. A hankali ta juyo ta ce, "Zan tafi gida." Yana murmushi ya ce, "To, to, to, ba damuwa ai. Ina fatan yau za a karɓi kuɗin nawa." Ya faɗa yana miƙo mata 'yan hamsin-hamsin. Wata har ta cire don wuyar da ta sha. Kuɗin ta karewa kallo. Wujudan ko yayunta ba ta roƙo kuɗi ko iyayenta, ita dai farta da jarabarta, amma ba dai na kwaɗayi ba. Ɗago shi ta yi da firgitattun idanuwanta, da mutane da dama ke tsoron kallon su ta watsar gefe. Ba ta ce da shi komai ba ta juya ta nufi gida. Wace ce Wujudan? Wujudani? Jika take wajen Malam Hamza, marigayi, mahaifin Nana Fadima matar Malam Laminu. Malam Hamza irin bayin Allahn nan ne wanda ya gaji kujerar mahaifinsa a wani ƙauye da ke arewacin Maiduguri. Bafulatani ne na usul, wani irin fari gare shi da wata irin halittar idanuwa. Ƙwayar idanuwansa tamkar na mage ko maciji kala daban sannan yana sheƙi. Malam Hamza ya tara iyalan matansa huɗu, wanda duk cikinsu ba wacce ta taɓa haihuwa sai matarsa ta farko, wacce ake kira da Ya. Allah ya ba ta ciki har ya cire tsammani. Malam Hamza mai almajirai yana zaune a gidansa da ke cike da almajirai. Yakan fita daji ya yi watanni ya killace kansa sosai, ya jima a can kafin ya dawo. Hakan ya saka ake kiransa Aljan, domin jejin kansa abin tsoro ne. Tafiyar da ya yi Yaya na da cikin wata 3 har da ɗoriya, amma ba ta faɗa masa ba, domin ko kaɗan ba ta kawo hakan a ranta ba. Sun cire tsammani. Wannan fitar sai da ya ɗauki wata 7, wanda yana zuwa ya tarar da yadda aka mayar da Ya tamkar banza, don ta haihu a cikin.